Labarai ne da ɗumi-ɗuminsa daga jamhuriyar Nijar. Samu labarin Nijar ta karɓo bashi yanzu yanzu nan bankin na Sonibank. Yanzu ne aka samu labarin Nijar ta ciyo bashi Sonibank, inda magana yanzu ta fito. Tunda tun a kwanakin baya aka soma raɗe-raɗin maganar, amma dai aka rarrafa maganar. Wannan dai magana yanzu ta fito na ciyo bashi. So ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance. Akwai sharing ɗin wannan bidiyon ga duk inda ya kamata ya tafi. Yanzu ne dai muka samu labarin durƙushewar wannan bankin na Sonibank dan bai samu kulawa ba daga wannan mulkin na Tchiani, to zai durƙushe gaba ɗaya, ba uwa ba ɗa. A inda wasu da suke mulki suka ɓaɓɓoye abin a yanzu. To yanzu abin ya fito fili, Sonibank dai yana buƙatar tallafi, a inda ya karɓo kuɗi dala 50,000 daga babban bankin raya tattalin arziki na yammacin Afirka. A inda aka ji ra'ayoyi daban-daban, wasu na sukar abin, wasu kuma suna cewa to ai wannan abu ba wani abu bane, duk duniya ana yi. A inda kuma wasu suke ganin ya za a yi a sake komawa gidan jiya a je a ciyo bashi, in ma za a ciyo bashi a ciyo inda ake da mutunci, ba inda za a ji kunya ba, a sake komawa dai gidan jiya. Ya za a yi a ce a je a ciyo bashi kuma a inda za a wulaƙanta mutane? Kuma dai turawan nan ne na mulkin mallaka su suke da irin waƴannan bankunan da suke ba wa mutane bashi, su kuma zo su kuma sa musu takunkumi a lokacin da suka ga dama. Wannan dai ciyo bashi ya fito ne a inda 'yan jarida da manema labarai suka dinga zaƙulo labari na wannan abubuwa da suke faruwa, a inda waɗanda suke zuwa suke hulɗa da wannan babban banki na Sonidep su ne suka je suka gano wa idonsu abubuwan da suke faruwa, a inda za ka je ka ciri kuɗi a ce maka ka dawo nan da kwana 7 ko nan da kwana 3. Haka dai suke ta yi, ana ta ɓoye abin. To yanzu ne abu ya fito fili akan cewa an gano abin da ake ɓoyewa, yanzu ya fito fili, a inda masu adawa suke cewa ai wannan babbar matsala ce da take shirin faruwa, kuma dama sun kuma faɗa dole za a zo wannan mataki. To wannan somin taɓi ne aka fara gani, tunda babban bankin ƙasar Nijar ya soma durƙushewa. So wannan ba wani abu bane, somin taɓi ne aka fara gani na shiga matsala. Kuma wasu suna cewa ai wannan ba farau bane, tunda ai duk duniya ana yin haka. Ku mana share saboda 'yan uwanmu da ba su san wannan labari ba su san me ake ciki, su san kuma yadda za su yi da wasu abubuwa da ake ciki. Wannan babban banki na raya tattalin arziki na yammacin Afirka ya bawa Sonibank ɗin rance na dala miliyan 50,000 domin ceto bankin daga barazanar durƙushewa da yake so ya yi. Da masu majiya labarai ne suka jiyo Saboda irin abubuwan da yake faruwa a cikin bankin. Za ka je ka nemi kuɗi a ce ma ba kuɗi. Ai ta yi maka hayya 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 hayya, a ce yau a ce gobe. Inda aka gano wannan ta matsala ce babba da take kunno kai a ƙasar Nijar. A inda shugabannin soji suka musanta wannan labari, amma yanzu labari gashi ya fito fili. So me za ka iya cewa mai sauraro? Me faɗi albarkacin bakinka kai ma ka faɗa domin a amfana, ko kuma ka ba da shawara me ya kamata a yi wannan bashi da aka ciyo, shin a daidai ne da aka ciyo shi ko kuma a'a a rashin daidai aka ciyo? Ya kamata a sake ciyowa ko kuma dai a rabu da shi haka? A'a, an yi daidai ko kuma ba a yi daidai ba? Ka ba mu ra'ayinka a comment section. Labari ne da ɗumi-ɗumi, Nijar ta ciyo bashi daga bankin duk duniya na tattalin raya arziki na Afirka. Ya bawa Sonibank ɗin dala miliyan 50,000 na sefa domin ya farfaɗo da arzikinsa. Idan ba haka ya ba, wannan banki yana buƙatar taimakon mulkin soja na wannan lokaci, wato Tchiani. Haka ne dai yake yin abubuwansa yadda ake so. So ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, ku yi mana share inda wannan labari ya yi nisa, saboda mutanenmu da ba sa gari, waɗanda suke ƙasashen waje ko kuma ƙasashen Afirka, su san cewa ga abun da ake ciki a inda da wannan abu ya faru na ciyo bashi. Yanzu Nijar maganganu sun yi yawa akan wannan abubuwa da suke faruwa. Yanzu mutane suna tsoron su je su ajiye kuɗinsu a banki domin durƙushewar wannan abu da ya faru. Wasu na cewa wannan bashi da aka je aka ciyo shine daidai, saboda zai ƙara haɓaka tattalin arziki. Duk wanda yake so ya ajiye kuɗin shi yanzu ya je an ciyo bashin da za a iya amfani da shi a raya ƙasar Nijar da ma tattalin arzikinta. Yanzu Nijar yanzu ne ma aka fara, in ji mazauna Nijar ɗin. Wasu kuma suna sukar abin. To mai sauraro, me za ka iya ce mana game da wannan abubuwa da yake faruwa? Danna mana a comment section mu san menene ra'ayinka a kan wannan abu.